Kashe kunnuwa 'yan uwa mata domin ku ji wannan bayani. Wani sirruka ne nan ne mai suna ƙarshen martaba darajar mata. Wato wasu suna kuskuren cewa ba a gyara ga azumi, ba ki san cewa gyaran jikinki ga azumi ma shi ke baki damar sace zuciyar mai gida ba. Saboda da rana mai gida ya karɓi kiɗa, ya sha tsabga, ya ga hazo, ya ga gangara, ya ga hawa, azumi ya daddake shi, ya sha wahala. To a lokacin ne idan dare ya zo ya samu yanda yake so a tattare da ke, za ki yi shimfiɗa a zuciyarsa. A lokacin ne zai zazzage miki aljihu, zai buɗe miki akawun ya ce kwasa ɗiba kwalfa domin kayana naki ne. Wannan haɗin wata mata ne da ta san darajar kanta da ta yi wannan haɗi a lokacin azumi a yau rana ta 10. Saboda wannan haɗi ne na abubuwa daban-daban. Ta tara muke yau ko ta 10. To haɗi ne mai kyau wannan, zan yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma kowane ana sayar da shi pieces, kuma ana sayar da complete idan kin cika jakarki. Wannan shine shu'umin turare. Shu'umin turare sadidan ingantacciya sahihiyar mallaka mai kyau ta shafa a ƙasan nono. Mace za ta shafa ta a mamanta na dama da na hagu so uku ta fuskanci shimfiɗar mai gida. Wannan mallaka tana da kyau. Sannan a cikin wannan haɗi akwai wannan sirri mai suna Hausa Bajin. Hausa Bajin shi kuma haɗi ne mai matsa mace ciki da waje, in and out, sannan ya koro duk wani datti da wani matsala da duk wani abu da ba mai kyau ba a cikin jikin mace, zai fito da shi waje kuma zai matse ta ciki da waje. Sannan akwai wannan sirri maganaɗisun mata, kiranye kenan na kama ruwa, mallakar dole kwarjini, kiran masoyi, mallakar namiji, soyayya mai ƙarfi, karɓar kuɗi. In dai namiji ya taɓa saduwa da ke, wannan yana sa ki kira shi ya karɓa kira da yadda Allah za a cika shi da ruwa a kama ruwa da sunan namiji. Kuma wannan haɗi ne mai kyau ingantacce wanda yana maganin kishiya ta gida ko ta waje wacce ta ƙwace namiji, matuƙar dai tana cutar da ke kuma ke kar ki cutar da ita. To wannan sannan ga haɗin ƙarshen matsala yana ciki. Ƙarshen matsala a cikinsa akwai sirrin baƙar mallaka, akwai kuma wannan ruwan bita zaizai, sannan akwai duniya ga hannun mata. To wannan duk shine sirrin ƙarshen matsala, shi ma na mallaka ne. Sannan ga ƙyallen bala'i yana cikin wannan haɗi. Ƙyallen bala'i na manyan mata, ƙyallen bala'i haɗin malamai, ƙyallen bala'i mai sa maza saunan mata, ƙyallen bala'i sirri na ƙwarai, sabon sirri na mallaka. Wato wani haɗi ne mai suna ƙyallen bala'i, shi ma mata suna kokuwa, suna gosulo akan wannan haɗi saboda kyan shi. Sannan ga wannan turaren mallaka. Turaren mallaka haɗi ne mai kyau na ƙwarai mai inganci wanda ke saya mace daraja da martaba da muruba. Mai aure ko mara aure ma za ta yi amfani da wannan. Wannan kawai ƙamshinsa ake so namiji ya ji. Sannan ne ga ina neman ki sulhu. Ina neman ki sulhu sirri ne na mallaka mai sa hankali mai gida ya gushe. Wannan yana sa soyayya mai ƙarfi da sauransu. Zaman lumana, zaman mutunci da ganin kimar juna a gidan aure. Wannan gaskiya haɗi ne mai kyau sosai. Sannan ga ainihin ƙarshen martaba ɗin, shi ma haɗi ne mai kyau na matsi ne. Gaskiya yana da kyau, yana da inganci, mallaka ne. Sannan ga dan uban mai gida. Dan uban mai gida kyautar dole kenan mai gida a tafin hannunki. Dan uban mai gida sirrika ne a ciki, sai kin ga likita kawai za ki sha bayani. Sannan ga ƙwaci kanka. Shi kuma sirrin ƙwaci kanka, duk masu bibiyar shafin mu sun san wannan sirri mai suna ƙwaci kanka saboda haɗi ne mai kyau, haɗi ne na ƙwarai, haɗi ne mai garanti, haɗi ne wanda in kin yi amfani da shi za ki kama mai gida, kuma haɗi ne da zai saya maki girma da matsayi da daraja da muruba. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan ga kin fi budurwa uku daɗi. Shi ma haɗi ne mai kyau. Duk masu bibiyar shafin mu sun san bayaninsa. Don bayanan aikinsu ba zai yiwu ba sakamakon mintuna suna hararan mu. Sannan ne ga kuma waɗannan humurori ne waɗannan. Ga shu'umar humra, ga taƙadarar humra, ga kuma 'yar jan ra'ayi. Ga sunan su uku, su ma humurori ne na mallaka, humurori ne masu addu'a, humurori ne na ƙwarai, humurori da ke sa a kama namiji, waɗanda su ma ƙamshinsa ake so namiji ya ji. Kowace bayaninta sai kun fuskanci likita. Akwai ƙananun kwalban waɗannan ma. Sannan ga shi kuma wannan sirrin baƙar mallaka na sa mai gida a abinci. Sannan ga hayaƙin mujallabar kairi wanda za ki hayaƙa inda kika san wani majigi ranar ki ga ikon Allah. Haɗi ne na malamai. Wannan haɗi ya wuce wasa. Mujallabar kairi. Sannan ne ga kuma wannan zuma ta bita zaizai. Ita ma ruwa yanzu Sha yanzu magani yanzu aiki kamar yankan wuƙa. Sannan ga wannan gumbar ta madara, ga daɗi kuma ga aiki. Sannan ga wannan hayaƙi, turaren wuta ne wanda ake hayaƙa a jikinki gaba ɗaya, fatar jikinki da kuma kayan sawarki, za ki sha mamaki. Sannan ne ga bujanki jagab. Bujanki shakaf shi ma yana ƙara daɗi kamar zuma, yana ƙara ni'ima kamar kogi, kuma yana sa jan hankali da mallakar mai gida. Yana da kyau sosai. Sannan ne kuma ga wannan sirri mai suna tukunyar daɗi. Shi ma tukunyar daɗi wani sirri ne mai kyau, ya shafi abubuwa daban-daban a cikinsa. Yauwa. Wannan tukunyar daɗi ya shafi abubuwa daban-daban a cikinsa, kala huɗu ne a ciki. Bayaninsa sai kun ga likita. Sannan ga wane Alhaji na share tsaye, shi ma wata mallaka ne ta daban. Sannan ga kuma sirrin nan mai suna shaki matsi. Ki sha magani ya ƙara miki abubuwa sama da kala 50. Sannan ya matse ki kuma ya ƙara miki ta da jan hankalin namiji. Sannan ne ga wannan sirri wane ɗaki nake, shi ma na sha ne. To a gurguje kenan. Sannan muna da magunguna iri-iri ɓangaren na gashi, na tumbi, na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na shiga zuciyar mai gida da dai sauransu.